Mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan jihar Sokoto. Tasha ce ta yayi kuma ta zamani. Za ku iya kama mu a shafukan mu kama daga website ɗinmu na Yusan Television www.com. Za ku iya kama mu a Facebook, WhatsApp, Instagram da TikTok da Twitter. Da kuma yanzu kamar yadda kuke gani haka, yanzu muna wannan kasuwa ta lemu da kankana da kuma rake. Inda za mu
Da sauran kayan marmari na jihar Sokoto.
Da kuma sauran kayan marmari a jihar Sokoto. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri. Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Mai girma ciyaman, da farko za mu san sunanka.
Suna, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, salatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Alhaji Bello Ɗanɗa Talban Badon Barade, shugaban ƙungiyar 'yan lemu da sauran kayan marmari ta jihar Sokoto.
To mai girma ciyaman, kasancewar kai ne ke jagorancin wannan ƙungiya, kuma idan aka ce wannan sana'a, mun san sana'a ce wata ƙunshi matasa magidanta wanda suke amfana da su. Mun ga yadda ake hada-hada, sama da mutum dubban mutane ke ci gaba da hada-hada. Wannan sana'a wani alfanu ta ma a rayuwarka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, salatu wassalamu ala rasulillah. Wannan sana'a bisa hakikanin gaskiya ni gadon ta ne. Kuma fiye da shekara 40 ko ni tashi na tashi ciki domin gadon ta ne. Sannan sana'a ta kuma mai amfani ga al'umma domin sana'a ta mai rage zaman banza, wanda yake bisa hakikanin gaskiya har yanzu in kana da naira 1000 ko 2000 ko 3000 ko 4000 kana sana'ar mu. Sannan har yanzu ko baka da ko sisi kana sana'ar mu. Domin duk wanda ka sai lemu, abarba, arake, kankana, agwaluma, kwakwaro, kwakwaro daga ayaba da duk sauran kayan marmari na jihar Sokoto, har da ɗanya da komi. To ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi, ka zo da safe za mu baka su, sai ka je ka sayar ka samu abin da ka ci yar da iyalinka, sannan ka dawo kai mi ka ba mu kuɗin mu. Saboda haka kaga yana alfanu ga mutane, ba ma kasuwanci na ɗaya ba, har da samun lada. Domin duk wanda ka taimaka bai da ko sisi, ka jawo shi ka gwada mai sana'a, bar zai ɗauka ya yawata ya yi ya je ya nemi abin da ya ci, ai kaga ka taimake shi. Da tun da sai kun ga tonan ko wurin tsayi ba ku samu, domin mutanen da ka shiga Dubai da kuma na ƙasa sai waɗanda ka towa nan su ɗauki kaya yau a gare su.
Wannan sana'a, matsayin ka ciyaman, yanzu akalla mutum nawa ke ci a ƙarƙashin ka?
Ni kaina ko a'a mutane?
Mutanen da a wannan kasuwa, at least mutane za su.
To mutanen da a wannan kasuwa la mutanen da ka ci kasuwa gaba ko sa adadin su, don mutane na dubbai dubbai. Saboda kai kanka yan kakula na gaya ma, mai sesa a rake, mai sesa kankana, mai sesa ayaba, mai sesa lemu, mai sesa mangoro, mai sesa kwakwar ruwa, kwakwar daddaka, agwaluma, enabi, ka gane ko, da sauran kayan marmari, duk da gawasa wagga da kaiwa da goruba, duk ƙarƙashin mu suke. Kuma duk mutane na wanda ka son su nemi abin da sun ka ci, wanda yake kowane lokaci zuwa suka yi sai sun ɗauka sun sayar su kawo mana kuɗi. Kaga hanyoyi na nami na taimako, kamar wani kamfani na annan kasuwar daji wallahi, wanda yake da mutane ma suna jin shakkun towa nan domin caɓi da sauran wasu abubuwa waɗanda ka damu su. To sai Allah ya ba mu kuma gwamna haziki mai son mu, mai son talakawa, da ta Ahmed Ali Sokoto, ya zo ya maisa nesa kusa, ya jawo mu, ya yi lokacin da muka zo muka roƙe shi, ya zo ya diba kuma ya yi muna titi ga yanan, wanda yake yanzu ko ina babu mai gwada muna kasuwa bakin gwargwado.
To mai girma ciyaman, kasancewar wannan ƙungiya tana da ɗimbin tasiri. A yanzu wannan ƙungiya, idan mutum yana so ya mai rijistar shiga wannan ƙungiya, wannan hanyoyi ne ake bi?
To bisa hakikanin gaskiya, wannan ƙungiyar dama ƙungiya ce gare mu ta ƙasa. Ƙungiyar mu ta ƙasa ce, kuma mu jiha reshen jihar Sokoto na, wanda yake duk wanda ya taho dama in ka zo mun ka san ka, mun ka san gidanka, mun ka san wurin zaman ka, mun ka san yan uwanka, mun ka san minaka da sauransu kaza kaza, to za mu yi mamin ba shi kai.
Muna da membership card da ai da kaɗan mu da komi na shaida kai zama ɗan ƙungiyar mu wanda yake memban muna, wanda ko da wata matsala ta faru gare shi za mu zo mu tallafa mishi da sauransu. Ai yanzu ko da kun ka kire ni, na ta wani gari wanda aka ce mu Gidan Ali da membobi na wurin wani memban mu da Allah ya wawa ne magajin shi rasuwa, muka je muka yi muka yi mai jaje, muka jajanta, muka dawo. Kuma wannan ƙungiya ita ta ɗauki nauyin tahiya a dawo, saboda ka abu na taimakon kai da kai wanda yake insha Allah mu sai dai mu ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, saboda babu wanda ya ƙara taimakon mu musamman irin da shi Sarki Yamman Sokoto. Da lokacin da mun ka zo inda yake nan rami na, mun ka ce mai ran gaɗe ga mun to daga ramin kura, ce a'a, da yau ramin kura ya tashi da ramin kura ya koma ramin kuɗi, saboda haka za a taimake ku kuma ku je ku taimaki al'umma ku kuma yayi. Saboda haka ga yanzu wurin ya zama ramin kuɗi, don wuri na wanda aka hada hada sosai.
Me yasa ake ce mai ramin kura?
To da wurin rami ne gaskiya sosai, kuma daji na, don kaji ana ce mai kasuwar daji.
Kasuwar daji.
Eh, to yanzu amma kaga Allah ya mai sai ina Gari, domin me?
gari.
Domin da Ahmed Ali Sokoto ya zo ya muna titi, ya gyara muna komi.
Kuma sanadiyar
Kuma sanadiyar mu, kuma an taimake mu, kuma muna nan muna gudanar da kasuwancin mu kamar yadda ya kamata. Domin mi? Domin nan da gani kasuwa ta mai hulɗa da mutanen karkara. Ka gane ko mutum zai tobe da kosis ya zo ya samu abin da ya ci, ya je ya lalurori na ya taimaki har wani.
To ciyaman, wani ƙalubale ka fuskanta zuwa mulkin ka zuwa yanzu?
To ƙalubale wanda muka fuskanta musamman iyaka, saboda mu sana'a mu ta gargajiya ce. Muna iya towa in aka kawo mana kayan mu muka zo ba mu ma san ka ba, saboda muna son ka girma kai ma ka iya ka samu. Muna ɗauka mu baka ka mu ce ka je in ka sayar ka kawo kuɗi. Wani zai kawo, wani kuma la ba zai kawo ba. Sai in mun bi ta hanyar, don kaga akwai wanda ya tsere da wasu kuɗi ga azumi, ban san shi ba, kwana 2 ga azumi ya zo na ni wala ban san shi ba, amma dai ya rantsa ya matsa matsa ni sa baya kawo mutane 212,000 wala da 12, wala bai kawo kuɗin nan ba. Kuma ni gan shi ban gane shi, yaro da ya baya kana bai gane, amma sai ni bi ta ƙungiya, tunda dama illela karkashi na suke, ta hannun ƙungiya ni bi yau ma yau din ga an ga turo 100,000 cikin kuɗin nan.
To wane kira za ka yi ga mutanen waɗanda kake ba wannan taimako kuma na su sai su kawo, wani jan kunne za ka musu da su in sun ka anshi waɗannan kaya su dawo da su?
To muna nan muna ƙoƙari, don kowane lokaci muna mitin, muna faɗa musu cewa ko muna gwada musu zaman banza bai yi, kuma su sun sani. Babu hikima, babu masoyinka irin wanda ka towa ya ɗauki dukiya ya sai su ya baka, sai ka sayar ka bi da abin da ka ci sannan ka dawo ka kawo mishi kuɗi. Muna nan muna tashan kunne, kuma gaskiya abin ya ragu sosai, saboda yanzu su kansu mutane suna da buƙatar taimako na su samu abin da za su.
To a cikin wannan sana'a taku wane gudunmawa ce shi wannan gwamna ya baku?
To bisa hakikanin gaskiya yanzu gudunmawa ta farko wadda ya fara ba mu, na gaya muku babu wadda ta yi muna yin mi nesa nesa kusa yin titin ga. Domin mi? Domin da za ka kasa kasuwar ka da sauransu ma ba ka samu in ba wanda ya zo ya ɗauka ya shiga cikin gari ba, wani babban mutum ko wani kai kanka da ba ka samun shigowa nan, musamman inda muna ta kama.
To wani godiya za ka ma wannan gwamnati?
To gaskiya ga gwamnati mu gode da muka yi mata, muna roƙon Ubangiji Allah kamar wanda ya bashe ta, to Ubangiji Allah ya sa ya shekara 8 lafiya ya ƙare, kuma wanda suka buƙata kuma ya koma hawa, kuma shi ma ya hau ya yi kuma ya irin guda suka yi.
To ya kuke ji da yanayin farashi, kasancewar yanzu kowa yana ji ga jikin shi?
To Abin da na gaya ma, mu sana'a gargajiya ce, ba wani abu mutum maluki wanda har yanzu aka sai suwa ₦50, ₦20, in irin ɗata in kana ₦20 ko 30 kana samun ta.
kusan komai ya tashi.
Kankana in kana da ₦50 kana samun ta. A rake in kana da 50 ko 30 har yanzu kana samun ta. Lemu ma haka, in kana ₦50 har yanzu kana samun lemu. Saboda mu har yanzu kayan mu yadda shekara 20 da muka sai su, yanzu muka sai su, saboda kaya na waɗanda ba su ɗauka ajiya, balle mu aje su mu yi mi. Mu ba mu cikin mu kamata ma ya mutane su yi koyi da mu, kamar da muka zuwa wasu jihohi mu ɗauka kayan dai ba kayan da aka yi nan ba, irin ayaba da sauransu. Kamata mutane su yi koyi da mu kamar da muka ɗauko muna kawo, su ma su yi ƙoƙari su yi koyi su ɗauko su kawo don mutane su amfana.
To da ƙarshe wani sako gare ka ga al'ummar jihar Sokoto gwamnati?
To Ni saƙon da aka gare ni ga al'ummar jihar Sokoto, na farko dai yanzu abin da ke so al'ummar jihar Sokoto su wa gwamnatin ga addu'a. Domin mi? Domin kamar wata ta taho a ƙare mata addu'a ta ƙara ƙarfafa da yin wagga manuwa da take yi mai kyau ta yin ayyuka ta taimakon al'umma.
Suna nan suna taimakon al'umma, kuma abin da aka so su ƙara mutane, ina roƙon su ƙara musu addu'a kamar wanda muka yi. Mu kowane lokaci sai mun sa an sauƙi Qur'ani, an yi addu'a ga gwamnatin jihar Sokoto, ga al'umma, kuma da Allah kawo mana zama lafiya, kuma ya sa ka so mu da san su ci gaba.
To muna godiya, mai girma ciyama.